Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Ga abinci na kawo miki, sannan ki faɗi duk abin da kike buƙata. Zan kawo miki. Na Alhaji ya riga ya biya kuɗin komai. To ina so a kawo min sallaya da buta, sannan da roba da sabulun wanka da soso da kuma tawul babba da ƙarami. Insha Allahu an jima zan kawo miki. Na gode likita, Allah ya taimaka. Amma dan Allah me yake damun yayana? Me yasa kike jin son ji? Ina son na san matsalarsa ne, kuma ai ba damuwa ba ce dan ka gaya min ko? Ni ba damuwa, zan gaya miki tunda kin iya jajircewa. Kin ce za ki zauna da shi, to zan gaya miki.
Da yamma kuwa sai ga likita ya kawo mata duk abin da ta buƙata, har da Ƙur'ani ya haɗo mata da shi. Haka ta zauna ta yi alwala ta yi sallah, ta hau karatun Ƙur'ani tana tofawa Safwan addu'a a ruwa. Bayan ta gama ta shafa mai abinci. Da daddare ma haka ta tashi tsakar dare ta dawo da daren da na fufulu. Daga ƙarshe bacci ya kwashe ta akan sallaya. Da safe bayan ta idar da sallah sai ga likita nan ya shigo. Ina kwana likita? Lafiya lau sai da dami jikin da sauƙi. Ga breakfast ɗinki nan ki ci, da fatan ba wata matsala ko? I, babu matsala, sai dai har yanzu bai farka ba. Ok, kar ki damu, insha Allahu ya kusa tashi. Ta jawo leda abincin ta soma ci, amma ba wai don tana jin daɗin sa ba, sai don yunwa take ci. Safwan tun lokacin da take tofa mai addu'a ya farka, amma ya ki nuna mata yana farke ne. Haka yake kallon ta tana cin abincin tana yamutse fuska ba don tana so ba. Ya kira sunanta bata ji ba har sai da ya kira sau uku. Sannan ta ji kamar muryarsa yana kiranta. A razana ta ɗaga kanta ta ajiye abincin da ke kan cinyarta ta miƙe ta isa kusa da shi. Kuka ta soma yi sosai, sannan kuma ta koma murmushi. Yaya Safwan, ka farka, sanni a jiki. Duk bai amsa mata ba, sai kallon ta yake yi. Me yasa na kin ki cin abinci sai ya matsa fuska kike? Ba na son kina zama da yunwa ko kina so raina ya ɓaci? Kuka take tana girgiza masa kai. Yaya, abincin ba na jin daɗin sa ne. Ya ce to ki riƙe ci kin ji? Waye ya kawo mu nan, a ina kuma muke? Ta ce a asibiti kake, bari na kira likita. Bata jira me zai ce ba ta fita da ɗakin da gudu ta je ofishin likitan ta ƙwanƙwasa. Ya mata umarni ta shigo, ya ce a washe ke ce? Ta ce dama yana ne na farka shine na zo in gaya maka. Da Bilal cikin hanzari ya miƙe ya kwashi kayan aiki ya ce su tafi. Suna isa ya ce wa Suhailat ta fice ta bashi guri zai duba shi. Bayan ya gama gwaje-gwajensa ne ya kira Suhailat ta zo, ya ce ki sa ruwan zafi ki goge mishi jikinsa. Ya buɗe wata durowa ya ciro rigar masu jinya ya ce ta cire masa wancan ta sanya masa wannan. In ta gama goge masa ta je ta kuma kiran shi, dan yanzu ne za a fara ɗora shi akan treatment. Bai jira me za ta ce ba ya fice ya bar ta tsaye. Suhailat ta rasa wani tunani za ta yi. Ita ai bai dace da a ce ita za ta kula da shi ba a wannan ɓangaren. Tunanin me kike yi ne? Ki zo ki yi abin da dakta ya ce miki. Suhailat ta ce masa to, ta jona ruwan a kettle ta zauna tana jiran yayi zafi. Bayan ta juya a robar ta kai bakin gadon ta ɗebo ruwan a bayi ta sirka ruwan, sannan ta ɗauko ƙaramin tawul ta ajiye a gefen gadon. Ta shiga kama-kaman yanda za ta fara goge mishi jikin. Suhailat ce ta fito wajen likita. Yana ganin ta ya ce ba da kin gama ba. A'a, ban yi ba. Dama cewa ne ko za ka samu namiji wanda zai goge mishi jikin. Ka gani mace ce. Dakta ya kalle ta yana ɗage gira. Dama ai na ce miki ba za ki iya jinyarsa ba, kika ce za ki iya. Dan haka ba wanda zan samo miki. Za ki ke za ki mishi dole, mu je ɗakin. Suhailat ta da ido kamar za ta yi kuka ta wuce yana bin ta a baya har suka kai. Dakta ya naɗe hannun rigarsa ya sanya hand glove. Ya ɗauki tawul ɗin ya tsoma a ruwa, sannan ya ɗauko wani zani na asibitin ya rufe wa Safwan jikinsa, sannan ya cire mishi rigar jikinsa. Suhailat ta kau da kai gefe. Da fatan dai kina kallon yadda nake yi masa ko? Suhailat ta gyaɗa kai, ya ɗauki tawul ɗin ya matse ya shiga goge wa Safwan jikinsa. Suhailat duk tana kallo har ya gama kintsa shi. Zan turo a ɗauki kayan a wanke su. Daga yau kullum da safe haka zaki rinƙa mishi, kina ji na ko? Suhailat ta gyaɗa mishi kai alamar i cikin sanyin jiki, sannan ya fice ya bar ta. Suhaila, tsoro na kike ji ko? Sai ta sauri ta kalle shi ido cike da ƙwalla ta ce a'a. To me yasa kika ƙi yi min? Saboda ban iya ba ne, amma kaga yanzu ai ya koya mun, zan na gai maka.
Safwan bai kuma cewa komai ba, amma a zuciyarsa ya san Suhailat na jin kunyar yi masa hakan ne. Dr. Bilal ƙara shigowa da wani baba mai aiki, ya ce ya kwashe kayan ya wanke, sannan kullum ya riƙa zuwa da safe yana taya Suhailat goge jikin Safwan, kuma ya kwashe kayan da aka cire masa. Baba ya amsa da to ya fice. Dakta ya ce Suhailat ta bashi kayan, sai ya karɓi kayan ya fice. Dakta ya shiga yin aikin sa, ya masa allurai, sannan ya bashi magani, sannan ya sanya mashi drip. Ya kammala komai cikin nutsuwa. Dakta ya ce wa Suhailat ta shiga, sun gama, dan domin dama ta yi ta fita. Shiga ta yi, ta sallama ta wuce ta samu gefe ta zauna. A Kaduna kuwa Dadi ya ji sauƙin zazzaɓin da yake fama da shi, har ya samu ya fita. Salma kuma liyafa ta ci gaba don duniya take ci da tsinke san ranta. Momi kuwa ita ce ke yin komai na gidan tunda Suhailat ta tafi. Abun mamaki, dukkan su ba wanda ya kuma maganar Safwan. Musamman Dadi da aka cire mishi hankalinsa a gunsa. Salma ita take kai boy makaranta da safe, sannan da yamma ta ɗauko shi. A ɓangaren Umar Suhailat kuwa hankalinta kwance, ba ta da aiki sai na biye-biyen gidan maƙota, haɗa gulmace-gulmace. Duk wanda ya tambaye ta ina Suhailat, sai ta ce ta tura ta wurin ƙanwarta. Ya kama mako guda kenan da zuwa Suhailat Kano. Alhamdulillah, jikin Safwan na sauƙi. Likita yana iya ƙoƙarin sa ganin ya samu lafiya, dan har ya fara cin abinci. Abin da ya fi damun dakta, yanda Safwan baya iya aiki da jikinsa, sai dai zai yi magana da komai, amma ko hannunsa baya iya ɗagawa. Ita kanta Suhailat hakan na damunta. Kullum addu'a take masa kuma tana yawaita karatun Alƙur'ani. Bayan sati 2 ya kama safiyar Asabar Suhailat ta tayi da matsanancin ciwon ciki, ta rasa yadda za ta yi. Daurewa take yi kawai tana yi wa Safwan aikin, amma ba don taso ba. Haka ta zo ta yi mai duk abin da ya dace, ta zauna ta haɗa tea da bread, ta bashi ya sha, ita ma ta sha a hankali. Ta tashi ne ya ce, "Suhailat, wai me yake damun ki ne? Na ga yau kamar baki da lafiya, sai abubuwa kike yi. Kuma ban ga kin karya ba, dan kin fara ci kuma kika ture gefe. Kin san bana son wasa da yunwa, don haka ki tashi ki haɗa tea ɗin." Ta ce to ba tare da ta kalle shi ba. Ta haɗa ɗin ta karya, ta koma gefe ta zauna. Suhailat ba ita ta daina ta ji wata irin kunyarsa take ji. Shi da kawai kallon ta yake yana, "Yarinya ma za ki sake in dai ni kike jin kunya." A ɓangaren Dr. Bilal kuwa, shi ma ya kamu da son Suhailat sosai, wanda har ya kasa controlling ɗin kansa. Ya alwashin zai same ta ya gaya mata abin da ke cikin zuciyarsa. Da yamma Dr. Bilal ya shigo duba Safwan, bayan ya gama ya waiga gun Suhailat ya ce mata, "Ina so ki same ni a ofis." Ta ce mishi to. Da ya fice ne ta bi shi ta same shi zaune akan kujera, nuna mata kujera wacce take fuskantar sa. "Suhailat, ba komai yasa na kira ki ba, ina son na gaya miki wata magana, ban sani ba ko za ki iya fahimta ta. A gaskiya Suhailat, ɗan zaman da kika yi a asibitin nan na yaba da hankalinki da nutsuwarki. Hakika na san ki yarinya ce mai hankali, kuma kin tara abubuwa da yawa da wasu manyan matan ma ba su tara ba su da shi." Suhailat ta ɗago ta kalle cike da mamaki. "Yes, abin da na faɗa haka ne, ina son ki kuma zan aure ki idan kin amince da ni." Suhailat idon ta ya ciko da ƙwalla, ta rasa me za ta ce mashi. Dr. Bilal ya taso ya zo ya kusa da ita ya zauna gefen tebul ɗin. "Baby, baki ce komai ba." Suhailat ta miƙe tsaye da sauri ta ja da baya, cikin rawar murya ta ce, "Dakta, ka yi haƙuri, ni ban san so ba, ban taɓa yi ba, asali ma baya gabana. Dan Allah ka bar wannan maganar." Sai ta juya cikin azama za ta fita daga ofis ɗin. Hijab ɗinta ya riƙo tare da kiran sunanta. "Suhailat, ki tsayawa." Ba tare da ta jiyo ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Insha Allah za ka samu wacce tafi ni." Ita ma ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, insha Allah zan kasance mai." Shi ma ce, "Idan Allah ki yi haƙuri, insha Allah zan kasance mai sa ki cikin farin ciki kuma zan inganta rayuwarki. Ni masoyinki ne na gaskiya." Suhaila hawayen da take dannewa ne suka soma sakuwa suka wanke mata fuska. Ta juyo ta kalle suka da ido, ta ji faɗuwar gaba, da sauri ta kalli gefe. Idanun dakta ya yi ja kamar zai yi kuka. "Ka yi haƙuri ka manta da ni, kuma zan taya ka addu'a." Tana gama faɗa hakan ta sa kai ta fice ta bar dakta tsaye cike da tashin hankali. Ko da ta fita ta goge hawayen, sannan ta daidaita nutsuwarta. Ta shiga ɗakin Safwan. Ta same shi zaune yanda ta bar shi. Ta ce mishi sannu yaya, ya amsa da yauwa yana kallon ta cike da tuhuma. Shi dai tunda ta fita ya ji ya kasa samun nutsuwa. Cikin sanyin murya ya ce, "Silent, me dakta ya ce miki?" "Bai ce min komai ba, kawai ya tambayi yadda nake kula da kai ne."
Safwan ya sauke ajiyar zuciya ce to, amma zuciyarsa bai yarda ba saboda yadda take magana ya nuna akwai magana kuma ga busasshen hawaye a fuskarta. Haka suka ci gaba da zama ba mai cewa ɗan uwansa ƙala, kowa da duniyar tunanin da ya faɗa. Da daddare misalin ƙarfe 9 da Bilal ya shigo duba Safwan. Bayan ya kammala ce Salat ta fita da bashi guri. Ba musu ta fita. Dakta ya ja kujera ya zauna. Dan Allah yana son yi maka magana, ka yi haƙuri. Duk da na san kana cikin halin rashin lafiya. Wallahi na kasa daurewa ne har sai na fitar da abin da ke zuciyata zan samu sukuni. Safwan ya guntun murmushi domin ya soma harbo inda zancensa ya dosa. Dakta, ina jin ka, yi maganar ka, ba matsala. Na gode Safwan, a gaskiya Allah ya ɗora min wani abu a raina. Da na so in bar shi a cikin raina amma na kasa. Allah ya ɗora min son Salat fiye da yadda baka tunani. Ɗazun na mata magana amma ta nuna rashin amincewarta. Shi ne na ce bari na nemi izini a gunka tunda na ga kai yayanta ne. Safwan ya jinjina kansa. Jin abin da dakta yake yi ya ɗan tayar masa da hankali, amma sai ya ɓoye hakan a zuciyarsa don kar dakta ya gane. Ban hana ka ba ni ma, amma gaskiya bata fara soyayya ba, don haka ka yi haƙuri har zuwa lokacin da za ta mallaki hankalinta. In har ta amince da kai shikenan za ka aure ta. Dr. Bilal ya murmushin farin ciki ya kuma yarda da bayanin Safwan. Ya masa godiya sannan ya miƙe ya kwashi kayan aikinsa ya wuce. Ko da ya fito ya ce ta shiga. Suhailat ta shiga ta samu wuri ta zauna, bata kawo cewa dakta maganar da yawa Safwan ba kenan. A haka har bacci ya kwashe ta. Shi ko Safwan tunani yake ta yi a haka har bacci ya awon gaba da shi ba tare da ya sani ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.